Bismillahi Rahmanir Rahim. Muhibba, kashi na 35. Tsohuwar ƙofa ce mai tsohon tarihi, wanda a mutanen wannan zamani da ke rayuwa cikin masarautar ba kowa ya san da ita ba. Muhibba ta jinjina kai. Suna ci gaba da tafiya ta ce, "Baba, da alama kana da ilimi sosai game da wannan masarauta. Ka san abubuwa da yawa ƙunshi a cikinta." Wando mai ce, "Gaskiya ne, shi yasa giwa ta janyo ni a jiki take amfani da ni. Kin san an ce da ɗan gari akan ci gari. Mahaifina shine hadimi mafi kusanci ga mahaifin Sarki Abdul Jabbar, wato Sarki Mamuda. Mahaifina ya san tarihin masarautar nan sosai, wanda shi ma wasu daga mahaifinsa ya gada ya sani. Ni ma na mahaifin ya sanar da ni wasu abubuwa game da masarautar, har kawo lokacin da aka haɗa baki da su, tsautsayi ya auka musu. Ya ci amanar masarauta aka kawo shi wannan fursuna da kika ga na san da ita. Giwa ta san ina da masaniya sosai game da masarautar nan, shi yasa ba ta yi wasa da tarayyar mu ba. Babu wanda ya kai ni sanin cikin masarautar nan. Wannan dalili yasa idan mahaukaciya Izzatu ta ɓace a cikin masarauta ta shiga wani saƙon, babu wanda yake iya zaƙulo ta sai ni." Uban Doma ya ƙare da faɗin, "Kar na shigar miki wani labarin daban, kin ji dalili." Muhibba ta kuma jinjina kai a daidai sanda suka shige wata ƙofa wadda ita ma ba lalle ne ka gane ƙofa ba ce idan ba kana da masaniya ba. Haka suka yi ta ture gidan gizo-gizo suna kutsawa, alaman an jima rabon da abu wannan hanyar. Tafiya mai ɗan tsawo suka yi, kana suka fito daga cikin masarautar. Wando mai ce, "Alhamdulillah, mun fita daga cikin masarauta. Shin za ki iya gane hanyar komawa?" Muhibba ta yi shiru kamar mai nazari. Sai kuma ta ce, "Idan ban gane ba sai na bi ta sabon titi, na shiga ta babbar ƙofa wadda kowa ya san da ita." Ya jinjina kai, "Hakan yayi, don kar wani ma ya zarge ki. Na san wataƙila giwa ta soma neman mu a cikin masarautar. To yanzu baba, wa zai kai ku tashar mota?" Ta tambaya tana dubansa. Uban Doma ya shiru yana duban ta cike da kulawa. Wasu abubuwan suna zuwa kwanyarsa. "Amma yarinya, kafin mu ɗauki hanya, yana son sanin wace ce ke." Tambayar da ya mata kenan yana mai tsare ta da idanu. Ta ɗago idanunta masu cike da rauni wannan karan jin tambayar da ya mata. Kafin ta kai gaba shi amsa, ya ɗago yatsan shi guda ɗaya yana nuna ta. Lokaci guda ke furta, "Tabbas ke ce, ke ce Saudatu. Yarinyar da matsafan giwa suka bata tabbacin cewa kaddarar wannan masarauta tana tafa da tata kaddara. Tabbas ke ce yarinyar da Gimbiya Turai take nema. Ke ce sila aje mahaukaciya Izzatu da Turai tai. Ban san labarin ki ba yarinya, amma rayuwarki tana cikin haɗari babba a wannan masarautar. Me ya dawo da ke yarinya?" Muhibba ta share hawayenta da suka gangaro, kana ta ce, "Kamar yadda ka ce baba. Da izinin Allah ne ce zan kawo ƙarshen mulkin zaluncin Turai da ta ɗora a wannan masarautar. Bisa wannan dalili ne kaɗai ya sa na dawo. Kar ka damu baba, Allah ba zai taɓa bata nasara ba. Insha Allah ba za ta ƙara cutar da wani wanda bai ji bai gani ba." Bando mai jinjina kai. "Tunda kika ce Allah, kin gama magana. Wanda duk yake da Allah shi yake da babban makami da kuma kariya tattare da shi. Allah Ubangiji ya tsare ki, ya kare ki, kuma ya dafa miki." Muhibba ta amsa da amin baba, kuma ku yi sauri ku ɗauki hanya kafin wani abin ya faru. Ta maido da dubanta ga Izzatu wacce ta kasa janye idananta daga kanta. Ta tako har gabanta a hankali, kana ta kamo hannayenta cikin nata. Sai da ta sakar mata murmushi mai kyau, kana ta ce, "Kin tsira da izinin Allah, babu wanda zai kuma azabtar da ke. Ku tafi cikin aminci da kariyar Ubangiji." Mahaukaciya ta sakar mata murmushi ita ma, sannan ta sa hannu ta shafi fuskar Muhibba. Ta yi wata magana da ba za ta iya fahimta ba, saboda rashin wadataccen harshe a cikin bakinta. Uban Doma ya dubi Izzatu ya mata alama da hannu kan cewa su tafi kada a cin musu. Da kuma duban Muhibba tana ƙarasowa ta rungume ta sosai a jikinta. Hawaye suka gangaro wa Muhibba. Da kyar suka raba jikinsu ita da Izzatu, ko damun ta dauɗa jikin matar bai ba. Bata bar wajen ba sai da ta tabbata sun yi nisa da masarautar, kana ta jiyo tana ƙarewa masarautar kallo daga nan inda take tsaye. Ta sauke ajiyar zuciya a hankali, sannan ta sa kai ta soma tafiya ta bayan fadan, don ba za ta iya koma ta hanyar da Uban Doma ya bi da su ba. Da ƙofar bayi ta ɓulla, hakan ya sa kawai ta bi wannan ƙofar ta shige cikin masarauta. Dama tun shigowar ta kuyanga ɗaya ta amshi kayanta ta kai mata masauki. Kai tsaye sashen giwa ta nufa, ɓangaren su Umaima da Zahara. Nan ta tadda Zahara na sharɓar kuka, Umaima na bata baki. Tsaye tai tana sauraron abin da Zaharan ke faɗi. "Wallahi Anti Umaima, na tsane matan nan. Na tsane ta. Ta ya fa zai ce zai aure ta? Of all mata, ya rasa wacce zai ɗauko sai wannan matar? Wallahi ban santa, ko ba zan taɓa santa ba." Umaima ta dafa ta ce, "Zahara, Rahima ba ta da matsala. Ke ce dai ba kya santa. Aminiyar Anti Zuhura ce fa, kuma kin ga yadda kowa yake yaban Anti Zuhura a cikin masarautar nan. Ki kwantar da hankalinki, ki yi addu'a, Allah ya sa hakan shi ya fi mana alkhairi gaba ɗaya." Ga lala Zahara take kallanta. Kana ta kuma goge hawayenta ta ce, "Ni na san yanzu fa bai so na.
Bai damu da abin da nake so ba. Yana yin haka ne kawai don ya ƙuntata min, saboda ya daina so na. Gaba ɗaya ya canza, ya dawo wani irin mutum, har mari na fa abin da bai taɓa yi ba a baya. Na ƙara tabbatarwa akwai abin da yake ɓoye min. Ba don haka ba me yasa zai ce zai auri matan nan sama ta ka? Umaima ta nisa, ta ce Zahra neman auren fa suka tafi, ba wai auren ba. Wataƙila kuma ya canza ra'ayi idan kika nuna ba kya son shi da ita. Ji ta bakinta ya buɗe tana furta ranka ya daɗe ne ya tafi neman izinin aure? A tare suka jiyo suna dubanta. Zara ta tafi da gudu ta rungume ta. Tiya, I'm glad you are finally back. You have no idea how badly I need you right now. You are the only one who understand me after all. Ta yi magana tana taɓe baki har lokacin bata saki Muhibba ba. Muhibba ta ƙaƙaro murmushi ta ce I'm here now. Tell me, me ke faruwa? Na ji kuna magana saka rana. Ta yi magana cikin yanayi na yaƙe. Baki tura Zara ta ce, can you believe my pa? Wai ya tafi neman auren wannan mayyar? Wai auren ta fa zai yi very soon. Muhibba ta katse ta da faɗin ba da wannan za mu fara ba. Da gaisuwa ya kamata mu fara kafin komai ya biyo baya. Ta dubi Muhibba ta ce sorry, Zara ta tare ki da zance, babu ko gaisuwa balle sanda zuwa. Murmushin da ya fi kama da yaƙe ta kuma yi, ta ce no it's alright, after all ni na tambaye ta. Ya kuke? How are things here? Ta yi magana tana mai janyo hannun Zahara, sai ka zauna akan kujera. Zara ta ce, ba wani abu mai daɗi da ya auku fa. Tun da kika tafi babu wani jin daɗi. Ko da yake akwai abu mai daɗi guda ɗaya. An sallami Uncle Jamal daga asibiti. And guess what? Ta ƙara shi tana duban Umaima cike da zolaya. Ta ci gaba da faɗin Anti Umaima ta ce za ta aure shi. Za su yi aure kowane lokaci daga yanzu. At least auren da muke so ba irin na da waccan mayyar ba. Ta ƙara shi tana kashe Umaima idanu. Ita ko Umaima sai ƙoƙarin toshe bakin Zara take, su duka biyun suna dariya. Take zuciyar Muhibba ta kuma yankewa, dan ta san Umaima bata dace da Jamal ba. Ita ɗin mutuniyar kirki ce, shi kuwa aka san hakan ne. Kamar yadda Mahmud bai dace da Rahima ba, shi ɗin ma mutumin kirki ne, ita kuwa aka san haka. Zara ta ci gaba da zolayar Umaima, Umaima na kuma janyo ta tana toshe mata baki, tana faɗin za ta haɗa ta da ankul ɗinta. Sai dariya suke cike da nishaɗi, yayin da Muhibba ta nisa duniyar tunani. Ta ya za ta hana waɗannan auren? Kamar daga sama ta jiyo murya Umaima na faɗin Hibba sorry, ba mu tambaye jikin momi ba. Kuma tun da kika tafi biki haɗa mu a waya ba. Shi dakta ma kan bana samun layinsa. Jiki a sanye Muhibba ta murmusa ta ce jikinta da sauƙi sosai shi ya sa ma na dawo. Sai kai mata addu'a gaba ɗaya, Muhibba ta amsa da amin cikin tsananin sanyin jiki. Gajeriyar hira suka yi, Muhibba ta ce za ta masauki ta ɗan huta gajiya. Zara ta ce za ta shigo an jima kafin la'asar. Da kai kawai ta amsa mata, amma ta kasa aminta da abin da ta ji. Wai ranka ya daɗe zai auri wannan trap ɗin, wacce ta gama watsewarta da wancan watsatsen ƙanin nasa. Ina, ba za ta taɓa barin hakan ta faru ba. Amma ta ya za ta hana? Ta ya za ta buɗe idon ranka ya daɗe, ya gane wannan mata ba ƙaunarsa take ba? A taƙaice su biyu ɗin duniyarsu ta bambanta. Ganin ta kasa samo amsa, sai ta yi alwala sallar la'asar. Ta kishingiɗa a kan gado idanunta na kallon sama. Sai faman sake-sake take cikin zuciyarta. Allah ya gani ta ƙagu ya da masarauta ya ce ya fasa auren Rahima ko hankalinta zai kwanta. Tana nan a haka bacci ya gaba da ita. Giwa. Wani irin ƙaiƙayi ne na bala'i ya addabe ta lokaci guda. Ɓarin kanta inda su mata ta ƙone yana yi, ga kuma ƙonannen hannunta shi ma ya addabe ta da ƙaiƙayi. Ƙaiƙayi ne mai fidda hayaƙi wanda ba kowa ke iya ganin hayaƙin ba face ita. Dan tana susa a cikin kallabi har dai ta cire kallabin ta yi wurgi da shi. A baya susa ba girmanta ba ne matsayinta na mai mulki da iza. Sai gashi yanzu susa na nema ya zama mata babbar ɗabi'arta. Ko dan saboda yawan ƙaiƙayi da ke addabata, ba ta fita fadarta cikin mutane. Yau ɗin ma a ɗaki suke ita da jakadiya take ta faman soshe-soshen. Ƙarshe ta umarci jakadiya da ta sosa mata kanta, ita kuma ta ji da hannunta. Abin yi wa jakadiya barkwai, giwa da susa babu ji ba gani. Jakadiya ta ce Allah shi taimake ki, susa ba girman ki ba ne. Anya wannan ƙaiƙayi naki ba ture ba ne? Ko dai asibiti za a tafi? Giwa ta katse ta da faɗin ni ture na fi ƙarfin wani yayo min ture. Na sha gaban kowa a tsafi. Ni nake da tal'udu mai fitilar tsafi. Ni nake tura ba dai a turo min ba. Kamar yadda na sace sarautar Izzatu da rayuwar da ta cancanta, na kuma guntule harshenta yadda ba za ta iya magana ba balle wani ya ɗauki muryarta. Sannan na manna mata ciwon hauka daga ƙarshe, na kuma raba ta da yaranta da duk wani dangi nata. Kin ga dai yadda ne da Yarima Alfa da yaransa guda biyu da matansa guda biyu, da ya taso har ƙasar na ya biyo sawun ‘yar uwarsa a lokacin da labari ya ci masa cewa na mai da Gimbiya Izzatu baiwa, na maye gurbinta da kaina.
Jakadiya ta haɗi miyo da kyar tana jinjina ta'addanci irin na giwa. A iya zatanta Izzatu hadimarta ce amintacciya da ta ci amanata ta aure Sarki Abdul bayan giwa ta mallaka masa ita a matsayin tukuici. Ashe abin ba haka ba ne. Ashe giwa ita ce hadimar Izzatu wacce ta aminta da ita ta ci amanata, ta sace sunanta da rayuwarta har ma da mijinta. Jiki na matuƙar rawa jakadiya ta soma ja da baya tana duban giwa cike da tsoro. Don ke daɗe ki gafarce ni, amma ta yaya aka yi haka? Giwa ta murmusa ta ce, kar ki ji tsoro jakadiya, ni da ke mun zama ɗaya. Kin san sirrika na da yawa. Yau zan sanar da ke sirrin da daga ni sai Tal'udu, sai ko marigayi Wambai ne muka sani. Sirrin da Wambai ya rufe a cikin kundi. Jakadiya da ke rakuba a gefe har lokacin jikinta bai daina rawa ba take duban giwa. Waiwaye. Gimbiya Turai ya ce ga Sarki Jamaluddin na ƙasar Benin. Su biyu rak Allah ya baiwa Sarki Jamal, daga ita sai ƙaramin ƙaninta mai suna Alfa. Sarki Jamal ya ɗauki soyayyar duniya ya ɗora akan yaransa guda biyu, Gimbiya Turai da kuma Yarima Alfa. Mahaifiyarsu ta rasu ne lokacin da ta haifi Yarima Alfa. Daga nan sarki bai kuma haihuwa ba. Hakan sosai ya yi daɗi ga al'ummar masarauta wanda ke harin kujerar Sarki Jamal. Gimbiya Turai na da wata hadimata wadda suke kusan sa'anni, sai dai idan ma hadimar tata za ta ɗara ta, to ba za ta wuce da shekara 1 zuwa 2 ba. Gimbiya Turai Allah ya yi ta mace mai sauƙin kai da son al'ummarta. Hakan ya sa ita da hadimar tata mai suna Izzatu suka zamo aminai, daga amintaka suka koma kamar 'yan uwa da suka fito ciki guda. Gimbiya Turai ba ta ɓoye Izzatu komi nata. A lokacin da ɗan Sarki Mahmud, wato Sarki Abdul Jabbar, ya ji labarin Gimbiya Turai ta ƙasar Benin. Al'adar ƙasar a wancan lokacin, Gimbiya ba za ta fita zance wajen manemin aurenta ba saboda mulki, sai dai hadimarta ta fita su hira da mijin. Ita hadimar ce za ta kawo saƙon duk abin da aka faɗi a hira ta gaya wa Gimbiya. Kuma ita ma hadimar idan ta fita ba za ta buɗe fuskarta ba har a gama hira. A taƙaice miji ba zai san fuskar matarsa ba sai ran da aka kai masa ita gidansa. Giwa ta numfasa, ta ci gaba da faɗin, tun daga wannan lokacin da na yi shiga irin ta masu mulki, na rufe kaina na fita wajen Sarki Abdul a matsayin wacce ta fito gana da mijin da za ta aura. Sai na ɗanɗana zaƙin mulki. Na ji duniyar nan babu abin da ya kai shi daɗi ashe, ni ina can ina bauta. Uwa uba da na ƙyallara idanu kan kyakkyawan sarki mai ji da ƙuruciya da mulki, na ji duniyar nan ba zan iya rayuwa ba tare da shi ba. A lokacin mahaifin Abdul ya rasu, za a naɗa shi sarauta, shi ne aka ce sai ya yi aure, sai a masa naɗin gaba ɗaya. Hakan ya sa ya tattaki har Benin. Dan lokacin Sarki Jamal ya sanar da ƙasashe daban-daban cewa ‘yarsa za ta zaɓi miji. Aka saka masu mulki rana kowa ya zo ya nuna bajintarsa. To ko da yaran sarakuna da masu mulki suka zo wannan gasa na zaɓen gwani da Gimbiya Turai za ta yi, Sarki Abdul bai samu halarta ba saboda bai da lafiya. Dan uwansa Wambai shine ya halarta a matsayin wakilin ƙaninsa. An yi gasar gwani kuma Wambai shine ya ci. Amma ya ce sarkin ƙasarsu ya ci wa wannan gasa kuma ɗan uwansa. Wambai ne kaɗai ya san fuskar Gimbiya Turai. Ya dawo gida da labari mai daɗi ga ɗan uwansa Sarki Abdul. Ko da aka ɗaura auren Sarki Abdul da Gimbiya Turai, bata buƙaci a kawo ta wannan masarauta da tarin hadimai ba. A cewar ta ni kaɗai na ishe ta. Al'ada ce a wancan lokacin matar sarki ba ta isowa masarauta sai ta yada zango a wani ɗan ƙaramin gari kafin ta iso masarautar. Hakan ce ta faru da mu, ne da uwar gijiya ta Gimbiya Turai mata Abdul. Wambai wanda shine ke tsaye akan komai na auren ɗan uwan nashi, tun a lokacin na hango hasada da ƙyashin ɗaukaka da Allah ya wa ɗan uwan nasa sama da shi. Sai na yi amfani da wannan daman. Na rinjayi Wambai tun da shi ne ya je gasar, shi kaɗai san fuskar Gimbiya Turai, Sarki Abdul bai sani ba. Muka haɗa baki da shi cewa ni zan zamo matar Abdul da sharaɗin zan taimaka masa mu kawar da Abdul ya ɗale karagar mulkin mahaifinsu, wanda shi ya kamata a ce dama ya gada, amma aka baiwa Abdul. Na yi ta gurɓata masa zuciya da tunani marasa kyau, har na samu nasarar shawo kansa. A wannan garin ne kuma na fantsama wani daji neman maganin da zan rufe bakin Gimbiya Turai. A nan na haɗu da Tal'udu, ya sanar da ni bani da matsala. Tal'udu ya zamo gatana. Shi ya tura bakin aljani ya kashe Sarki Jamal na ƙasar Benin, wato mahaifin Gimbiya Turai. Daga nan Gimbiya ta zama bata da kowa sai ƙaramin ƙaninta Alfa, wanda shi a lokacin ƙaramin yaro ne. Bai da masaniyar sarkin wata ƙasa ne ya auri ‘yar uwarsa saboda ƙanƙantar shekarunsa. Ya dai san gasa aka yi wani sarki na ƙasashen gabas ya ci gasar, amma bai san wace ƙasa ba ce. Da na masu wawasa mulki suka yi wa karagar ƙasar ca, aka mance da Alfa da ‘yar uwarsa Turai. Sai dai tun kafin na tare da Sarki Abdul, Gimbiya Turai ta riga ta bashi ne a matsayin kyauta. Wanda dama al'ada ne kyauta tsakanin sababbin ma'aurata. Wato ka ɗaga abu mai daraja ka baiwa fatina ɗinka. To ita sai ta bashi baiwarta Izzata a matsayin tukuici.
Labari ya isar masa daga wajen Wambai. Ran da za a kawo ni masarautar, ranar muka gana da shi, don tuni Tal'udu ya rufe bakin Gimbiya Turai, duk abin da na bata umarni shi take yi. Haka nan na ce mata daga wancan lokacin ita ce Izzata hadimata, ni kuma ni ce uwar gijiyarta Gimbiya Turai. Sai ta samu kanta da amsa min da kuma yi min biyayya, don ba za ta iya ce min a'a ba. Kallon farko ashe sarki ya auka wa soyayyar baiwa Izzatu. Sarki Abdul ya ba da umarnin a ƙarasa da ni masarauta, ita kuma baiwa a bar masa ita a wannan garin, za su ƙaraso tare. Haushi da takaici ya cika ni. Ta yaya gani nan sabuwar amaryarsa, amma ya zaɓi ya taho tare da kuyanga? Sai na daɗa ƙullatar Turai, wacce ita ce Izzata a halin yanzu. Na tsane ta da dukkanin zuciyata. Duk da na sace sunanta da komai nata, amma da alaƙa sarki yana son ya ƙulla alaƙa da ita. Na ji takaicin bashi kyautar baiwar da nai. Ashe bayan tafiyar mu fada, sarki ya umarci Wambai da ya ɗaura masa aure da baiwa Izzatu. Ya kuma riga tarewa da ita, yayin da ni kuma muka taho fada na aje Tal'udu nan cikin masarauta tare da taimakon waziri, wanda tuni muka ƙulla alaƙa da shi ba tare da sanin mai martaba ba, musamman da mai martaba ya sanar da ni cewar ya tare da baiwa Izzatu kuma ya aure ta, ta zama matarsa kamar ni. Ni ko na ce a tafau baiwa ba za ta taɓa zamowa kamar ni ba, don haka dole ya barta a wancan garin ta zauna idan har yana son zaman lafiya da ni. Ba hana shi ya auri kowace mace kawo ta cikin fada ba, amma ban da baiwa Izzatu. Na fi ƙarfin ne kishi da ita. Sarki ya amince da sharaɗina, musamman da ya lura da irin halaccin da na yi masa, na ba shi kyautar baiwa, wacce ya auka soyayya ta ta kai sa ga aure. Ƙaiƙayi ya hana giwa ci gaba da magana, ta yi zumbur ta miƙe tare da cewa jakadiya su tafi wajen Tal'udu. Jakadiya ta zaro idanunta waje tana cewa, "Allah shi taimake ki, yau kuma wajen Tal'udu da rana tsage-tsage?" Giwa ta daka mata tsawa tana ci gaba da susa. Babu shiri jakadiya ta miƙe zumbur tana furta, "Tuba nake, Allah shi taimake ki." Dariya Tal'udu yake, amma wani irin hayaƙi ne ke fitowa daga cikin bakinsa. Yewa giwa alama da ta matso kusa sosai. Ba shiri giwa ta matso kusa da shi tana leƙa ƙaton tulun tsafin da yake ɗora a kanta duk lokacin da za a mata wani aikin. Sannan duk da tulun ne ya ci wuta, tabbas babu nasara a cikin aikin da za a yi. Giwa ta shiga girgiza kai tana faɗin, "Tal'udu, kai wani abu, amma babu yadda za a ne da a ƙara ɗora min wannan tukunyar azabar a kai. Ka ga yadda sassan jikina ke ƙonewa, ga azabar ƙaiƙai." Bata kai ga aya bai katse ta da faɗin, "Ke Izzatu, ba a mana gardama a nan." A zabura ta ɗago tana duban sa jin ya kira ta da sunanta na yanka. Ta haɗiye miyau da kyar, ta ce, "Me yasa yau ka kira ni da sunana na yanka? Tsawon shekarun da muka yi tare da kai baka taɓa yi min haka ba." Ta ƙarashe tashin hankali bayyana akan fuskarta. Wata dariya mai wani irin sauti mara daɗin sauraro ya kuma yi. Kana ya ɗauko wata fitila mai launin ja, ya haska cikin tulun da shi ya ce, "Leƙa nan." Ba shiri giwa ta leƙa cikin tulun da tuni jar fitilar nan ta haske ciki da wani irin jan haske mara kyan gani. Ga mamakin ta gimbiya Turai ta ƙasar Benin ta gani cikin shiga irin na mulki da sarauta, kuma babu yanayin hauka a tattare da ita. Gefe da ita zaratan maza ne guda biyu, duk sun yi shiga irin na masu mulki, sai dai bata tantance fuskokin mazajen ba, saboda hasken fitilar da ke kawowa yana ɗaukewa kamar walƙiya. Zuciyar giwa ta ci gaba da bugawa, jikinta ya ɗauki karkarwa. Ta ɗago a zaburi tana duban Tal'udu da ke riƙe da fitilar. Baki na rawa giwa ta furta, "Me nake gani haka? Ba dai Izzatu ta samu lafiya ba? Kuma a ina take?" Ya kuma dara a karo na biyu, ya ce, "Ai sai da na ja miki kunne. Sai da na miki kashedi kan cewa kar ki bari ta kubce miki." A fusace giwa ta katse shi da faɗin, "Wannan kuma laifinka ne, tunda aikinka ne ka cika min duk wasu burukana. Wannan dalilin yasa na ɗauko ka na aje ka a cikin masarautar nan. Idan kuwa ba za ka cika min burukana ba, zaman ka a cikin masarautar nan bai da wani amfani. Tsohon kawai." Ƙuri ya mata da kanararren idanunsa. Kana ya murmusa ce, "Ai baki da hurumin fitar da mu daga cikin wannan gini da muka riga da muka gina alƙaryar mu a cikinsa. Kuma tun da kika ce haka, daga yau na barki da iyawarki. Har sai ranar da kika shiga taitayinki da kyau, abubuwa suka kuma kwaɓe miki. A lokacin ke da kanki zaki nemi hanyar alƙaryar mu ki rasa." Ya ƙara shi yana mai buga mata sandar tsafin a kanta. Giwa ta saki wata irin ƙara azaba haɗi da riƙe kanta. Lokaci guda tana mai rintsa idanuwanta sakamakon ji da ta kamar wuta aka watsa mata. Gaba ɗaya ilahirin jikinta ya ɗauki zafin azaba. Sai buɗe idanu ta ganta a gefen jakadiya Tal'udu ya cillo ta waje. Jakadiya ta ƙarasa da sauri ta taimaka wa sarauniyar tata. Ta ɗago ta sosai tana tambaya ta, "Ranke daɗe, ya akai? Me ya faru?" Cikin tsananin tashin hankali giwa ke furta, "Jakadiya, jakadiya, ina cikin tsaka mai wuya. Tal'udu yana neman ya juya min baya." Jakadiya ta nisa ta ce, "Ni fa ina ganin ƙarfinsa ne so ma ƙarewa, ranke ya daɗe. Kin san fa duk abin da yake da rai dole yana tsufa. Ilimin tsafin Tal'udu ne so ma gushewa saboda tsufa. Rai ke daɗe, Allah ne kaɗai mai dawwammamen iko akan komi da kowa. Shi kaɗai ne rayayye wanda buwayarsa ba ta gushewa.
An yaran ke daɗe lokaci bai yi ba da za mu tuba? Mu nemi yafiyar waɗanda muka zalunta? Ba ta kai aya ba giwa ta katse ta da faɗin, har abada giwa ba ta faɗuwa ƙasa. Ke jakadiya, kin taɓa jin an ce giwa ta faɗi ƙasa idan ba mutuwa ta yi ba? To babu gudu ba ja da baya, babu abin da zan fasa. Da sannan zuciyar Tal'udu za ta huce, shige mu je. To fa, ashe asalin sarautar ma giwa kwata tai, ko in ce mijin. Yanzu meye matsayin zamanta da Sarki Abdul-Jabbar? Gashi kuma har sun hayayyafi 'ya'ya, tunda tun asali ba da ita aka ɗaura mai aure ba. Lallai fa, gashi kuma reshe ya juye da mujiya, al'amura suna ta juya mata baya, tunda dama komai nisan jifa wata rana ƙasa zai yi. Ko ya za a ƙarƙe? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.